Yi wanka ya sa turare da sauransu. To malam, ya halasta kenan ta biya shi?
To, an yi tambaya a nan. Tambaya da ta yi shi ne wai mace ne mijinta baya wanka, ƙazami ne. Sannan ma har wankan tsarki baya yi. Ƙazantan ya yi yawa. To, da ta ji abin ya dame ta sai ta ɗauki ƙara ta kai kotu. Sai aka ce, sai aka tura mai sammaci. Ran da za a je, ran da aka tura mai sammaci zai je kotu sai ya sha wanka. Ya ɗauko mafi kyawun tufa ya sa, ya bankaɗa turare. Yana zuwa kawai ya je kotu ya tsaya masu tsuru-tsuru. Ya ce to gani. Sai mutane suka ce a'a, yanzu wannan mijin naki ne zaki ce kazami, kalle yadda ya sha wanka. Kai, wato su ba za fa akwai shi'ubci fa. Wa ya ce ba ta da kaidi, ashe ba za da kaidi su ba. Ba da ai kaidi ne sosai. Sai ya sha wanka, sai alkali ya ce a yanzu ke saboda Allah dan baki da hankali ki ce wannan a ce shine kazami, ƙarya kike mishi. Shi kuma daga nan ya ce to, shi mijin ya ce daga nan tunda dai ba ta son shi, in ba ta son shi ne to ya ta biya shi kuɗin aurenta, ma'ana ai hul'i kenan. To shi ne kika ce ya halatta ko menene? So a nan alkalai a babin akwai kuskure. Idan an samu wannan matsala, to ba wai kawai daga ganin mijin a haka za a yi hukunci ba. Sai an binciki mutanen unguwa, su ne za su ba da shaida game da shi. Sai su ba da shaida, eh abin da wacce ta faɗa, eh ta kawo shaida ita kuma cewa eh gashi haka ne. In ta kawo shaida shi ke da shaida sun tabbatar, to sai a yi hukunci. To ina ga abin da ya kamata alƙalai su yi kenan a wannan babin. Sannan idan ba ta son shi ne, ni abin da na fi ba da shawara, wato idan mutum baya wankan tsarki ma ai akwai hatsari. Domin duk ibadansa ba sa karbuwa, abin ya yi wuce tunani. To ni ina ba da shawara a wannan mataki a haɗa shi da manyan malamai wanda yake ganin girman su, su mashi wa'azi. Ya ji tsoron Allah ya daina. Dan wasu mazan kamar yadda kuke ganin mata na da kaidi, suna da kaidi. Duk wani hanya mugunta wani ya sani. Za ki ga abubuwa kala-kala, sai ki zo ki ga cewa za a iya ɗaukar lokaci ana ba ma mace rashin gaskiya. Amma wallahi cikin abin da ake bata rashin gaskiya a kai, kaso 100 nashi ne bai da gaskiya. Sai daga baya ita tana ta cutuwa, ana ta ganin cewa laifinta ne. Sai daga baya in asiri ya tono a gano cewa laifinsa ne. Ana samun irin wannan sosai saboda tana ƙarƙashinsa ne. To a wannan mataki ina ba da shawara ga su ɗin, ba batun maganan aje kotu ba ne, a'a, in dai har an kai ga zuwa kotu to kin ga kulu'i zai shigo ciki dole. Ba ta son shi, to ba na son shi saboda kazanta. In dai ba ta son shi saboda kazantansa to ta biya shi, ta rabu da kazami. Ina amfanin zama da kazami? Amma in zai gyara halinsa shikenan. Daga cikin kuskure da ake samu gaskiya a rayuwa mu maza, wannan kuskure ne irin namu, shine muna so matan mu su riƙa mana kwalliya, amma kwata-kwata mu ba ma son yin kwalliya ga matan mu. Za ga mutum in ya shigo sai ce ni dai damuwa na da wannan matan kullum sai ganta baje-baje, shi ma fa baje-bajen yake. Dan har gwamma ita za ta iya wanka su biyu a rana, amma wallahi shi sai ma ya ki wankan, kuma ya dawo aiki zai kwanta yana tsami. Ki duba tsarkin baki irin na manzon Allah, ki duba tsarki irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ba kamar mu ba ne, amma aka ce in Annabi zai shiga gida ya gana da matansa sai yayi aswaki. Sai yayi aswaki. Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so in riƙa yi ma matata ado kamar yadda na ga tana min ado. To amma sai ki zo ki ga mutum gashi nan, wallahi wani in an nuna miki an ce wannan shine mijin wacce, sai kin ji kunya. Saboda za ki ga cewa a tsarin ma gaba ɗaya ma ba su dace ba. Saboda shi kazami ne, ita kuma in kin ganta ba za ki taɓa ɗaukewa cewa matar shi ba ne. Saboda malam kawai lalacewa irin namu. To a wannan babin gaskiya zama da kazanta, Annabi ya ce a nazafatu min al-iman. Tsafta yana daga cikin imani. Sai ka zo ka zauna gaje gaje, talauci ba hauka ba ne. Wani sai ce ban da shi ne waya mutuwa ta, talauci ba hauka ba ne. Ko yaya ne ka riƙa sa sai kana yin Allah ya zai baka. Wani za ki ga bai yin, yo ya Allah zai baka baka yi. Kuɗi ma sai kana fitar da su Allah zai baka wasu, sai kana fitarwa. In ka ƙunshi Allah zai baka da wannan. Haka nan kaya ma sai kana yi sai Allah ya riƙa wa baka. To amma sai ki ga wani ya yarda ya zauna da kazanta, amma daidai da kwana ɗayan matar shi ta zauna da kazanta kamar duniya za ta tashi. A ita ne ya wajaba ta yi tsafta gare shi, amma ita ba ta da haƙƙi a kansa shi ya mata tsafta, ya mata kwalliya. Kamata ya na farko ma, tashin farko ma idan ka yi wanka ko ta fara gani, ta fara ƙasawa ya yi wata rana ce mata ɗauko min kayan da zan sa yau, ki zaɓi kayan da kike ganin ya fi miki kyau shi zan sa yau.
Shikenan sai ta yi ta duba, a ɗauko, a zo a sa, a yi wanka, a sa kwalliya, a yi kwalliya, a sa turare, a yi waye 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 waye. Sannan in yayi ki riƙa yabawa, ki ita ma in ta yi a riƙa yabawa. Dan ka zo ka ga mace ta yi kwalliya ka sha kuma ka wuce, a wannan shirme ne, ai ƙauyanci ne, ƙauyanci ne, babu hikima cikin wannan. Yawwa, ke ma in ki kwalliyan bai ba ki ce to mai gida ya na ga haka, ko kuwa ku riƙa magana, ya gida ya daga haka, inda ya ce to kaman ya, a to ba gani ba ne me, a ba me a fuska na, ko kuwa a sai gane to baka yaba ba, to sai ce to ya haƙuri, ya haƙuri, kaina yayi zafi ne. Eh, gaskiya kin yi kyau, a duk duniya ma ba wanda ya kai kyau. Ba shi kenan, a duk duniya ya hida fa a buga mata kai, dan kin san mata suna so a fasa musu kai. To wannan yana daga ciki. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Wannan shine, wallahu a'lam. Ayi haƙuri baba, muna recording ne, kada ya shiga ciki. Yawa, bismillah, a tambaya ta gaba.
Malam, wannan tana cewa ita kulli yaumin tana tada mijin da asuba yayi sallah, bai tashi yayi sallah. To hakan da yake ita kuma yana ɓata mata rai. In ya neme ta ita kuma sai ta ƙi yarda.
Wai mijinta tana tashin shi da asuba ya je ya sallah, sai ya ki tashi. To hakan yana bata mata rai, hey, ta bacci, tashi kai sallah, sai ta bacci. Ko? To shi kuma ita kuma sai ta ɗaukan mashi mataki, in ya neme ta kwanciyan aure ba ta yadda. Wai ta yi laifi? Eh, gaskiya za ki iya yin laifi a wannan matakin, saboda me? Ai hukunci baya hannunki, hukunci yana hannunsa, ke ne ke ƙarƙashin sa, da haka ba za ki mishi yadda kike so ba. To a lallaba shi, za a ci gaba da ya haye gyaru. Wato wani lokaci gyaran miji ba a yin shi da ƙarfi, don wanda yake sama da kai fa sai yadda hali yayi. Ko ba haka ba? Wani lokaci sai an hada da hikima da abubuwa da barbaro dai da sauransu. Wani lokaci ma har sai ki nemo wani wa'azi da aka yi mai zafi akan wanda ba sa sallah asuba, kina zuwa ko ki zo ki kunna a daki. Ana ta duk wanda baya sallah asuba. Wa'annan mutanen ba kowa ba ne, irin su Abu Jahal ne suka dinga yi masu su Bilal da sauransu izgilanci. Kamar yadda an samu wasu mutane sun zo wajen manzon Allah sun musulunta, Abu Jahal ya dinga musu gatse, yana cewa ban taba ganin wawaye irin ku ba, har ku tsallo ku zo ku ce kun yi imani da manzon Allah, wasu irin mutane ne ku, me yake da shi da za ku bi shi? Mutanen nan suka ce a'a, ka riƙe abin da kake ganin daidai ne, mu ma mun riƙe abin da muke gani daidai ne, shi ne kai. To a nan sai suka dinga musu izgilanci, domin kun san yana daga cikin rayuwa abin da muke fama da shi, da zaran ko a family ne aka ce kin riƙe Allah, sai kiga kin zama abin tsokana. Yanzu wanda ya riƙe Allah sai ya zama abin wa tsokana. Da zaran ta fara wa ta ce abin nan da kuke ba daidai ba ne, sai a ce Allahu akbar. Wannan fa Allahu akbar da ake faɗa ba wai ta girmama Allah ba ne, ta isgilanci ne. Sai ka ji an ce Allahu akbar, to mu je zuwa. Ya duba fa, kuma gaskiya ta faɗa, amma sai a ce Allahu akbar sannan mai wa'azi. Eh, ke ma wa ya san me kike yi a ɓoye? To tunda ba a sani ba, to ku kuma taku ta bayyana, to ba sai ku daina ba. Sai su riƙe su a matsayin wa isgilanci. Wani wallahi yanzu ko yanzu wani fa wanda harka ta addini da ake, wallahi wai shi tausayin mutane yake ji. Wai yaga ka zo kana zama maka ji wa'azi, wai tausayi kake ba shi. Kai abin tausayi ne. Yanzu akwai wanda suna ganin dan tafsirin da kuke zuwa, wallahi ko abin tausayi ne. Tausayin ku suke ji, suna ganin kamar ba ku da aikin yi. Su da suke da abubuwan yi ba za su iya zuwa ba. To babu hasaran da ya kai irin wannan hasara. Da an ga kin sa zumbuleliyan hijabi, sannan kai ka ce matan liman. To matan liman ne kadai ke sa hijabi? Kullum kin dukunku ne a hijabi ko ki dan fito haka kaza kaza, sai ka ce wata matan liman. Haka zaki ga ana ta abubuwa na izgilanci. Allah ya ce fattakastumuhum sikriya, kuka riƙe su a matsayin me? Abin izgilanci, kuna musu dariya, kuna musu izgili in sun zo wucewa, ko ba haka ba? Ko da ke da ko gemu haka ka tsaya ka shiga uku, amma yanzu kuma da Allah ya tashi ya jarabce su, su ma suna son aje gemu. Masu zakin gemun sai ya zama to su ma suna son wa aje gemu. Amma da in kin ga mutum da gemu, an ganka da gemu kawai sai a kama a ga ganin cewa kai wannan kan bai waye ba. Amma yanzu ba su ajewa, suna ajewa, sun suna ganin cewa ado ne, ado ne a bage gemun. Da kayi shiga ta addini sai a ga cewa kai ba ma ka san rayuwa ba. Duk abin da zaka sani na addini, in baka san abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi western education ba, boko kenan ko, sai a ga cewa ba ma ka san rayuwa ba. Ma'ana Qur'anin da ka sani a banza ne, hadisan manzon Allah da ka sani a banza ne, tunda baka san wancan ɓangaren ba, baka san rayuwa ba. Kuma hasali jahilci da rashin sanin asali Yasa kake ganin haka, domin duk 'yan bokon daga Kur'ani suka samu bokon. In baka san wannan baka, je ka bincika. Babu abin da yake da duk wani technology zaka samu mafi yawa daga Kur'ani aka samo shi. Ta amma sai a zo a buga kwakwalwanka cewa a'a, Kur'anin ma shine gidadanci. Wanda ya haddace Kur'ani aka ganin shi a matsayin mai gidaje. Duk wanda ya sifanta da sifan addini gani ake bai san rayuwa ba. To su ma masu riko da addini wani lokaci sai su je su ta wani kankamewa. Ka fito malam, kai ma kai rayuwa kamar yadda kowa ke rayuwa. Ko ba haka ba? Dan cilin cilin ɗin nan da ake yi. Ko ba haka ba? Eh? Dan abubuwan da ake, kaka je ka makale. Ka je ka makale, ka je kai ustazu ustazu. Allah bai ce ka takura ma kanka ba, ka fito kai rayuwa, ka nuna yancinka, wayewa, ka nuna kai ma kana da wayewa. Ko ba haka ba? Wani zai ga ko a hanya ne bai iya wai riƙe hannun matarsa. Eh, na jin kunya na tauna haka. To me a ciki? Sai mai dan iska ma yayi bare kuma kai? Dan iska ma yayi ma ana ganin mai bare kai? To sai me? Sai ga ana ta wani kankamewa, ana ta wani kankamewa. A'a, a'a, ba haka rayuwa yake ba. Fito kai rayuwa yadda kowa yake rayuwa. Eh? In ma goya ta zaka yi akan titi, ku goya ta. To me a ciki? Wai wani ranar zan tsallaka titi ne, wai sai na riƙe mata hannu za mu tsallaka. Sai wani ya ce, "A akara maka la hadda ku." A'a, wai hadda mu? To na ruwana da kai. A kai kadai ne ka san wayewar rayuwa, ka sa ka shi ka sha ka shi kai ka wato sarara, ni ba za sarara ba. A'a, a ba za a yi wannan ba. Allah ya ji kan Dakta Abdullahi Gadon Kai ba da ya mutu ba. Yace ku riƙa fita da matan ku wajen cili cilin. A je a karya wuya, a goge wuya, ko ba haka wala? Yawwa. To saboda haka wasu lokacin muke ja kanmu. Ya ce wai saboda ka riƙe Alkur'ani kana waye waye, kuma wai sai ka koma ka mai da kanka baya. Ka fito kai rayuwa malam, kaya ka fito ka sa in dai kana da shi, ka fito ka sa. Abinci ka ci in kana da shi, Allah ya baka dama. In babu ne wannan kuma wani babi ne aka shiga na daban, babu ne. Amma sai ga mutum dan rashin wayewa, wai ko jerawa da matar shi bai iya, in za su je dan yi gaba, ina nan zuwa, wai ta yi gaba. A wannan ba daidai ba ne. To shi yasa ake ɗaukan mu a matsayin gidadawa, dan muke mai da kanmu wa gidadawan. To a gyara. A gyara, ni ba ruwana da wannan shirman gaji, Allah ya kiyaye. Eh. Maganan kenan, Allah ya sa mu dace. Dan wata rana ma in na ga dama ƙananan kaya zan sawo. Ba shi kenan ba? Sai in sa t-shirt abuna da wando abuna, ba sai in fito ba, ni ma in shakata kamar yadda kowa ke shaƙatawa. Haramun ne in saka? Eh? Ha? Mata na wata rana take ce min, ina so in ga ka sa t-shirt da riga, na ce zan saka. Kuma in fito in yawo. Zan saka. A ba shi.